Akan zargin 'yan majalisa na shan ƙwaya a Najeriya, 'yan ukun Kano ne suka cinye zaman. Kano ta Arewa shi ke jagorancin zaman, sai Kano ta Tsakiya ya kawo ƙudurin da ake magana a kai. Kano ta Kudu shi ya tashi ya ba da goyon baya. Zaman ta ɗau zafi ne sadda Kawu Ɗan Sumaila ya miƙe yana cewa, shin za ku iya rantsuwa da Kur'ani ba ku saya wa 'yan jagaliya ƙwaya a mazaɓarku?
How many of us can swear with Quran or Bible that in any way they are not supporting drug abusers in their constituency?
A ci gaba da tattaunawa aka ce ai wasu daga cikin jami'an tsaro ba ma sha ba, fataucin miyagun ƙwayoyi suke yi, ballantana kuma shugabannin da aka zaɓa da ƙuri'a. Sanata Rufa'i Hangan Kano ta Tsakiya ne ya kawo ƙudurin a samar da makarantar waraka, faɗakarwa akan ƙwaya da kuma bincike. Haka dai aka yi ta zuba turanci, wasu na yabawa, wasu na a gyara, wasu kuma sun goyi bayan a ƙara wa NDLEA ƙarfi ne. Sanata Barau Jibrin Maliyan Kano ya jagoranci zaman masu jan kujeran a Abuja. Kudirin ɗan Kano a ƙarƙashin ɗan Kano ta tsallake karatu na biyu, ta faɗa hannun kwamitin da za su yi aiki a kanta su dawo nan da sati 2.
The ayes have it.
Wasu na ganin cewa anya abin da wasu shugabannin ke mana yanzu a Najeriya ba sa afa ƙwaya? Maɗa comment section.